Idan ana iya tunawa dai, an dai mayar da shari'ar nan da ake yi da wata mata mai suna Aisha Mustapha, wadda ake zargi da cin zarafin 'ya'yan kishiyarta a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, daga babbar kotun shari'ar musulunci ta unguwar Gwaza da ke Gusau zuwa babbar kotun shari'ar musulunci ta Tsafe bisa rashin hurumi. Duk da yake an soma sauraren shari'ar a kotun ta Tsafe, har aka sake ɗage sauraren ƙarar zuwa Talata 2 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2024. Amma ba a samu ci gaba da sauraren ƙarar ba ranar Talatar da aka sanya, domin an sauya ma alƙalin da ke shari'ar wurin aiki. To sai dai alƙalin ya ce akwai alamun barazana ga rayuwar matar daga wasu masu tausaya ma yaran, saboda haka dole ne sai an samar da kyakkyawan yanayi tsaro kafin su iya ci gaba da shari'ar. Alƙalin ya kuma ba da tabbacin yin adalci ga kowane ɓangare, saboda haka yake kira gare su da su mayar da ƙwarin gwiwa ga kotun. An dai sanya ranar Litinin 8 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2024 domin ci gaba da sauraron shari'ar. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.